Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na ranar Alhamis 23 ga watan Maris shekara ta 2023.
Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zara, shugaban Amurka Joe Biden da uwar gidansa sun taya al'ummar musulmi a Amurka da na duniya baki ɗaya farin cikin kama azumin watan Ramadana. Amurka ta yi tankiya a game da zargin China cewa ta yi mata shishigi a kan teku a kusa da tsibirin Paracel. Shugabannin ƙasashen Turai suna shirin ganawa da shugaban Ukraine a game da samarwa Ukraine ƙarin makamai, inda ake sa ran cewa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya zai kasance tare da su.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa dangane da balaguran da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi zuwa ƙasar waje. Sannan za ku ji cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Oyo ta karɓi ƙararrakin zaɓe 20 a jihar bayan da aka gama gudanar da zaɓuɓɓuka a Najeriya. Muna tafa da ƙarin bayani. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda Hauwa Umar ta shirya kuma za ta gabatar. Za kuma ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro da kuma guzurin da muke tafa da shi albarkacin azumin watan Ramadan da aka fara. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, a cikakkun labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden da uwar gidansa a jiya Laraba sun jaddada goyon bayansu ga al'ummar musulmai da suke fama da matsaloli da kuncin rayuwa, inda suka bayyana saƙon taya al'ummar musulman Amurka farin cikin a yayin da aka fara azumin watan Ramadana duk faɗin duniya. Suka ce za mu ci gaba da kasancewa tare da al'ummar Turkiyya da Siriya da kuma da suka rasa makusantansu da dama a girgizar ƙasar da ta aukawa ƙasashen a baya-bayan nan, da kuma al'ummar Pakistan waɗanda suke ƙoƙarin farfaɗo da rayuwarsu bayan ambaliyar ruwan da ta addabi ƙasar a bara. Biden da uwar gidansa suka ce a rubutacciyar saƙon da suka aika da sunan ƙasar da tafi amincewa da ita. Sakon nasu ya bayyana cewa Amurka da ƙawayenta suna tare da al'ummomin musulmai da suke ci gaba da fuskantar zalunci, ciki har da musulmai 'yan kabilar Uyghur da a China da 'yan Rohingya a Myanmar. Sakataren tsaron Amurka Antony Blinken ya sakonsa da ya aiko tun na taya murna na fara watan azumin Ramadana ya ce ofishoshin jakadancin Amurka da dama za su haɗa taron buɗe baki a inda suke domin koyi da kyawawan al'adun ciyarwar da watan ya kunsa da kuma yin jagorancin haɗin kan jama'a a tsakanin al'adu mabambanta a al'ummomin. Ana sa ran cewa shugabannin Turai a yau Alhamis za su bayyana matsayarsu a kan shirin hanzarta samarwa dakarun Ukraine makamai domin ci gaba da yakar mamayar Rasha. A cikin makon nan ne matsin ministocin tsaron ƙasashen Turan suka amince da kudurin dalar Amurka biliyan 2. Kudurin ya buƙaci aika wa Ukraine makamai da ƙasashen suka mallaka a yanzu da kuma buƙatar ƙasashen na Turai su ci gaba da aika tare da domin siyo wasu makaman. Shugabannin Ukraine sun sanar da kawayensu na yamma cewa sojojin Ukraine suna buƙatar makamai cikin gaggawa, musamman marokokin milimita 155. Ana sa ran cewa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres zai gana da shugabannin ƙasashen Turan a wani taron cin abincin rana a yau Alhamis, inda za a gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ta bidiyo.
An jima kaɗan Aisha Ma'azu za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu shiga babin rahotannin namu. Ƙasa da wata ɗaya bayan da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Yanzu haka zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC ya tashi zuwa birnin London da Paris, inda ake sa rai zai dangana da Makka domin gudanar da aikin umara. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibrin ya duba mana wannan batu a rahoton da ya aiko mana daga Legas.
Wata sanarwa da mai magana da yawun zababben shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya fitar, Mr. Tunde Rahman, ya bayyana cewa zababben shugaban ƙasar mai jiran gado Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya bar Najeriya ne ranar Laraban nan domin ziyara a ƙasashen Faransa da kuma Ingila, inda daga bisani kuma zai tafi ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin umara na watan Ramadan. Mr. Tunde Rahman ya bayyana cewa sabanin jita-jitan da wasu kafofin yada labarai ke bazawa cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bar Najeriya ne domin zuwa asibiti, ko kaɗan hakan ba gaskiya ba ne. Ya dai bayyana cewa zababben shugaban ƙasar zai amfani da zaman da zai yi a ƙasashen ƙetare domin tsarawa da kuma tattauna yadda za a kafa gwamnati a ƙarshen watan Mayu na wannan shekara, lokacin da zai karɓi ragamar shugabanci daga hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado. To koya 'yan Najeriya suka ji game da wannan balaguro da zababben shugaban na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed zuwa ƙasashen ƙetare?
Mai magana Alhaji Abubakar Mama na Baban Yawo. Shin wannan shugaban ƙasar mu na yanzu Tinubu, ai cewa ake yi ma ba zai kai ba. Gashi ya samu lafiya ya yi takara. To dan ya tafi ƙasar waje dan ya huta, sai a ce bai da lafiya. Saboda kuma abin da muke fata ma Ubangiji yanzu, Ubangiji ya zaunar da mu ƙasar mu lafiya kuma ya bashi lafiya da zai aiwatar da aiki.
Eh to, a nawa ra'ayi dai kamar wannan tafiya da ake ta jita-jita akan yayi, mafi akasarin mutane na ganin kamar rashin lafiya ne ya kai shi ya je a duba lafiyan shi. Ai ka ko rashin lafiyan ya je ya duba a matsayin shekarun da yake yanzu da kuma zirga-zirga da aka yi na yaƙin neman zaɓe tun da aka fara campaign har zuwa zaɓe har zuwa yanzu. A yanka duba, ai ba a zo na an huta ba. To ai ya fita ya je a duba lafiyan shi, ai ko ina ga ci gaba ne gare mu ma. Dan in zai samo lahiyan nan ya dawo ya zo ya karɓi mulkin nan ya yi cikin koshin lahiya, ai kaga jin daɗin mu ne kasan. A ka duba shi shugaban kasa mai ci na yanzu, a haka ake ta fama da shi. Wasu ma suna ta ganin kamar da ya zo gwamnatin ba zai iya ba. A haka kuma sai gashi ya je kasan wajen yau ya dawo, gobe ya je ya dawo, a ce ya je kiwon lafiya, gobe ba zai dawo ma zai mutu. A hakan ya dawo, suna ganin ma yanzu ya shi wanda ake ganin ya ci ma lafiya a yanzu. So ni ban ga wani abin da zai sa a ce ana ta wani cece ku ce kowa ya faɗi magana ire-iren wa'annan ba. Ya kamata dai mu bi shi da addu'a ne, in ma neman lahiyan ya je to Allah ya bashi.
Ko da yake ziyarar shugabannin Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare ba wani sabon abu ne, to sai dai kuma tun daga zamanin marigayi tsohon shugaban Najeriya Alhaji Umaru Musa Yar'adua da shugaba Muhammadu Buhari mai ci yanzu, ziyarar tasu na kasance wanda ke tattare da rashin lafiya, kamar da shi ma zababben shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ake zargin cewa bai da koshin lafiya, zargin da kuma magoya bayansa suka ci gaba da musantawa. Shi kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a lokacin da aka zaɓe shi, kafin a rantsar da shi sai da ya fice zuwa birnin London domin a duba lafiyarsa, kuma bai dawo Najeriya ba sai ana jajibirin rantsar da shi. Ko da yake ofishin zababben shugaban kasan bai karin haske ba akan lokacin da zai dawo Najeriya. Yanzu dai abin jira a gani shine ko zababben shugaban kasan na Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai hanzarta dawowa Najeriya ko kuma zai jinkirta har sai gab da rantsar da shi. Babin Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Aisha da Aisha Mu'azu da ci gaban labaran duniya.
Ma'aikatan ƙasar Faransa masu bore akan ƙarin yawan shekarun barin aiki sun tare hanyar shiga wani sashi na filin jirgin tashin jirgin saman Paris na Roissy Charles de Gaulle a yau Alhamis, a wani matakin zanga-zanga a faɗin ƙasar, lamarin da ya tilasta wa matafiya takawa a kafa. An samu katsewar zirga-zirgar jirgin ƙasa, kana an rufe wasu makarantu yayin da aka jibge shara akan tituna, sannan an yanke wutar lantarki yayin da ƙungiyoyin ma'aikata suka ƙara yi wa gwamnati matsin lamba akan janye dokar da za ta jinkirta shekarun barin aiki da shekaru 2 zuwa shekaru 64. Ana iya hango hayaki da ke tashi daga baraguzan da ke tare a hanya a kan manyan tituna kusa da Toulouse a kudu maso gabashin Faransa. Sannan a wasu biranen ƙasar an samu ɗan hatsaniyar da ta tare hanya. Amurka ta musanta ikirarin da China ta yi a ranar Alhamis cewa dakarunta sun fatattaki wani jirgin yaƙin ruwan Amurka mai daƙile harin makamai masu linzami wanda ya shiga yankin ruwan China. Tian Junli, mai magana da yawun rundunar China ta kudu, ya ce jirgin Amurka mai suna USS Milius ya shiga ruwan China ne ya wato a yankin tsibirin da ake kira Paracel, lamarin da ya kawo cikas ga zaman lafiya a kudancin tekun China. Rundunar sojin Amurka, wato rundunar sojin saman Amurka mai kula da jiragen ƙasar na 7, ta musanta bayanan na China, inda ta ce labarin kanzon kurege ne domin jirgin yana atisayen da ya saba ne a yankin tekun kudancin China kuma ba a fatattake shi ba. A 'yan kwanakin nan dangantaka tsakanin China da Amurka na daɗa yin tsami a yankin.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Yanzu kuma bari mu koma kan rahotannin namu. Yayin da aka gama gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayya da na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a Najeriya, kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Oyo ta karɓi kararrakin zaɓe 20 a jihar. Wakilinmu Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da ƙarin bayani.
Kotun sauraren kararrakin zaɓe a jihar Oyo ta karɓi kararrakin zaɓe guda 20 daga jam'iyyun siyasa daban-daban a jihar ta Oyo. Sakataren kotun sauraren kararrakin zaɓe a jihar Oyo, Mr. Ibrahim Sada ne ya sanar da hakan a Ibadan. Ya ce kararrakin sun hada da guda shidda na majalisar dattijai, 14 kuma na 'yan majalisar wakilai. Jam'iyyun PDP da NNPP da na Accord Party ne suka kalubalanci zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dattijai. Sai jam'iyyar APC da ta kai kara a game da zaɓen majalisar dokokin jihar Oyo huɗu. Farfesa Yahaya Tanko Baba na tsangayar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sakkwato masani siyasa ne a Najeriya.
To, wayannan ƙara gida mai cewa wani tanaje-tanaje ne da aka yi ga doka, kuma an wannan tanaji ne saboda a guje ma haɗaniya da rikici da kuma tashe-tashen hankula, musamman ga jam'iyyun da ba su yi nasara ba a zaɓuɓɓuka da aka yi a mataki na daban-daban. Ta wannan ƙara za mu iya cewa a da shekarar 1999 zuwa 2003 mutane da 'yan siyasa suna ɗaukar cewa kai ƙara kotun sauraron ƙarar zaɓe bai da wani amfani. Amma daga 2007 zuwa yanzu nan akwai hubasar da kotuna suka yi na sauraren ƙara da kuma yanke hukunci da karɓar ma mulki daga hannun wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, da ko kuma daga hannun wani ɗan takara cikin jam'iyya a hannun ma wani ɗan takara wanda kotu ta ce shine halattaccen ɗan takara a cikin wannan jam'iyya. Tun daga wannan lokaci an samu kwarin gwiwa ainun daga 'yan siyasa da jam'iyyun siyasa na tunkara kotuna masu sauraren kararraki na zaɓe domin kalubalantar zaɓe da aka yi da kuma ita kanta hukumar zaɓe na ayyana wata jam'iyya ko wani ɗan takara a matsayin wanda shi ya yi nasara. Kuma tun daga wancan lokacin a ta samu hukunce-hukunce waɗanda ke daɗaɗa ma 'yan adawa rai ko kuma ke biya musu bukatunsu wanda suka gabatar a kotu da cewa waccan jam'iyya ba ci zaɓe ba, ko wannan ɗan takara bai cancanci ya shiga zaɓe ba, ko waccan jam'iyya ma ba ta shiga ba ta cancanta zai zaɓe ba, ko kuma an tafka maguɗi a zaɓe kaza. Kuma idan aka yi bincike na kwakwaf za a iya gane cewa wanda hukumar zaɓe ta ayyana cewa shi ne ci zaɓe, a hakikani na gaskiya ba shi ne ci zaɓe ba, aka sai haka ne. Kuma wannan abin ya ƙara ma 'yan siyasa da jam'iyyun siyasa ƙwarin gwiwa, shi yasa suke ɗaukar wannan mataki na hanzari zuwa kotu domin su gabatar da ƙorafe-ƙorafen su da zimma cewa ita kotu za ta saurare su ta biya musu bukatunsu.
To Farfesa, da yake ku masana siyasa ne, idan aka duba a siyasance ba ku ganin cewa kai kara zai sa a samu rashin jituwa ko kuma rashin amince ma juna tsakankanin 'yan takara da 'yan siyasa?
Tun da doka ita ta da cewa duk wanda bai gamsu da yadda aka gudanar da zaɓe ba ko kuma sakamakon da aka bayar da zaɓe, to yana da dama da yanci ya je kotu. Sannan zuwa kotu shi ke rage raɗaɗi na zafi da kusuma da kuma jayayya tsakanin jam'iyyun siyasa da ma 'yan siyasa wanda suka yi takara mukamai daban-daban. Idan da babu kotu, to abin da za mu gani shine tashin hankali, tarzoma, hatsaniya, kone-kone, kashe-kashe.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal. Kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. A koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, Facebook, Instagram da Twitter. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan irin abincin da ya kamata mutane su riƙa ci da kuma yadda ya kamata a ci abinci, musamman a yanzu da aka fara azumin watan Ramadan. Shirin zai fara ne da masu fama da cutar olsa ko gyamban ciki, musamman a wannan wata na azumi, ganin yadda mutane ke alakanta cutar da rashin cin abinci ko kuma zama da yunwa. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Adama Ibrahim Jibril da ke aiki a asibitin mata da ƙananan yara na jihar Kano. To likita, barka da wannan lokaci, kuma masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani a game da cutar olsa ko kuma gyamban ciki.
Barkanmu da wannan lokaci. Cutar olsa cuta ce wadda ta danganci tumbi da kuma wani ɓangare a cikin ƙaramin hanji. To wannan cuta, abin da yake faruwa a kanta shine akwai shimfiɗar fatar tumbi Daga ciki wadda take wato samun gibi, wato ciwo kenan. Za a samu ciwo a gurin wanda zai hana ci gaban wannan santsi na fata. To idan aka kuma samu wannan ciwo, akwai sinadarai waɗanda suke taimakawa wajen digesting, wato markaɗen abinci a cikin tumbi. To wannan sinadaran kuma su akwai acid a ciki a tare da su, wanda idan suka taba wannan ciwo sai kuma mutum ya shiga cikin azaba. Sannan kuma akwai irin abinciccikan da in aka ci su ma suka je suka taba wannan guri, wannan miki, sai mutum ya ta fama da wahala.
To likita, me ke kawo cutar, musamman yadda mutane ke alakanta cutar da zama da yunwa ko rashin cin abinci? Shin kuma mai fama da cutar zai iya yin azumi?
A irin bincike da aka yi, an gano cewar akwai ƙwayoyin cuta da za su iya jawo ita wannan ulcer ɗin. A cikinsu akwai abin da ake kira Helicobacter pylori. To ita wannan Helicobacter pylori din a cikin abinci ma za a iya samunta, mutum ya ci ta ko contaminated food haka. To idan mutum ya ci kuma shi kenan sai fama. Shi yasa a cikin magungunan da ake bayarwa na ulcer ake ba da magungunan da za su iya kashe ta. Yanzu ma akwai gwaji da za a iya yi wa mutum dan a gane ko yana da ita wannan Helicobacter pylori din. Banda haka ma kuma akwai wasu aƙidun haka da mutum, wasu halayya da mutum zai iya yi wa'anda za su iya jawowa ya samu wannan cuta, ko kuma wasu rashin lafiya haka da za su iya sa mutum ya samu wannan cuta. Akwai mutanen da idan suka ƙone ma a fata suna iya samun abin da ake kira stress ulcer, wato ulcer ta azaba kenan, ta wahala. Akwai mutanen da kuma in suka shiga cikin tashin hankali su ma su iya samun ita wannan ulcer din. To shi kan shi rashin cin abinci ma a kan lokaci yana iya tayar da ciwon ko kuma ya sa ciwon ya zama abin da ake kira exacerbated kenan. Abinci wanda ya danganci mai zafi da yawa ko mai sanyi da yawa ko mai kararau kararau kayau kayau da yawa ko kuma abinci mai yaji haka, spicy meal kenan, ko mai tsami ko mai ɗaci, duk za su iya tayar da wannan ciwo. Mai fama da cutar olsa kuma zai iya yin azumi, amma akwai wa'yansu dokoki. Kamar yanzu akwai lokacin sahur kenan ko, to ana so mutum ya ci a wannan lokaci, amma akwai irin abinciccikan da dama mai lafiya ma wanda ba olsa yake ba ya kamata ya ci a wannan lokaci. Wato abinci wanda zai sa nan da nan ka ji kishi bai kamata ka ci ba, kamar soyayyen abinci kenan mai maiko. Sannan kuma dama banda abinci mai yajin nan kamar yadda na faɗa, ko masu tsami haka, ko wanda ya cika ɗaci da dai shauransu, wa'annan duk mutum sai ya guje su. Sai kuma mutum ya sha maganinsa. Dama ai za a ba da magani na ulcer, to sai mutum ya sha wa'annan magunguna a lokacin da yake da ulcer din. Zai iya azumin shi idan ya sha magani, ba wani abu ba ne in Allah yadda, inda mutum ya kula ya samu ya yi sahur. Sannan kuma in aka sha ruwa nan ma za a sha, bayan an sha ruwa za a ci abinci ne a natse a bisa hankali. Kamar yadda na ga wata 'yar uwata tana yi, tana da ulcer, idan aka sha ruwa za ta ci wato dabino, amma wanda ta saka a cikin ruwa ya laushi, wato kaga an guji abu mai karau karau din kenan ko busasshe, ko kuma ta ci wanda yake a jike din, ko kuma ta ci wanda yake danye. Duk tana haka. In ta karya da shi ta yi sallah ta dawo, sai ta fara shan shayi wanda bai cika zafi da yawa ba, wanda ta zuba shi da madara, saboda ita kuma idan ta sha madara ulsan ta yana sauka. Kuma inda su in sun ma sha madara ulsan su baya sauka. To saboda haka za ta sha, sai ta ringa cin abincin kaɗan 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 har zuwa lokacin da za ta ga ya ishe ta. To akwai waɗanda za ka ga an yi azumin ana da ulcer, bayan an sha ruwa kuma sai mutum ya zauna ya ci abinci hayam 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 hayam, ai ulcer nake yi. Saboda haka sai a ta cin abinci. Wannan cin abincin ma da aka yi wanda yake bai da ka'ida shi ma yana sakawa ma ciwon ma ya zama ya yi exacerbated, wato ya tashi. Kuma sai kuma kaga wani ma har sai an kai shi asibiti ana ta faman yin allurai da shauransu. To saboda haka abin ma shi ma strategy ake bi, insha Allah sai kaga an samu lafiya.
Idan mutum yana fama da cutar olsa, me ya kamata ya yi, kuma wani irin nau'in abinci ya kamata ya riƙa ci ko ya ƙauracewa, musamman a wannan wata na Ramadan?
Idan mutum yana fama da wato ciwon ulcer, na farko kamata ya je asibiti sai a duba mishi a gani yaya wannan ulcer ta shi, wace iri ce. Dama idan asibitin da ya Saba zuwa ne, suna da history din zuwan shi, visit din shi na asibiti. Saboda haka in suka ga cewar mai wahala ce, za su iya cewa to ba sai yayi ba. Idan kuma ba mai wahala ba ce, wato ba mai ƙarfi ba ce, to idan ba wadda take yawan tashi ba kenan, wadda take yawan exacerbated, to wannan insha Allahu zai iya yin azumin shi. Za a iya cewa okay, to ga magungunan da za ka yi amfani da su lokacin sahur da kuma lokacin bayan an yi buɗe baki. Kuma dama kamar yadda na yi bayani, za a guji wa'yancan abinciccika da naman da na lissafo a farko. Insha Allahu za a samu sauƙin abin, za a iya azumi lafiya.
To likita, a lokacin azumi akan yi mu'amala da nau'ikan abinci daban-daban. Shin yaya masu fama da ciwon siga ya kamata su kula da kansu wajen cin abinci da sauransu?
To masu ciwon siga su ma kin ga ciwon su yana da mahimmanci, wato ciwo ne na musamman. Su masu ciwon siga akwai level da ba a so sigan su ya wuce ta sama, akwai kuma level da ba a so ya kai ta ƙasa. Saboda har ba a son ma ya yi wani ƙasa, ana ganin cewar idan ya yi wannan ƙasan ma za a iya rasa mutum. To a dalilin haka ne kai mai ciwon siga ba fa za ka ɗauki azumi haka kurin ba, sai ka je gurin likitanka ko likitanki wanda ya saba ganin ka, zai duba ya gani za ka iya yin azumin. Dama kamar yadda na faɗa, komai ana dubawa ne a bisa history, wato a ce tarihin zuwanka asibiti akwai a takarda, an yi documenting, a dudduba a dudduba a gani a yanayin yanda kake, wannan level ɗin sigan naka mai hawan hawan hawa ne, yana wasa, baya dan dadewa in yayi daidai. To duk dai za su bincika sai su ga to me ya kamata. In ya kamata kai azumi, za su gaya maka kai azumi da yan shawarwarin da ya kamata a bubbi da dokoki, ya danganta da irin yanayin ciwon sigan naka. Kowa akwai irin nashi, akwai wanda zaka ga sigan nan da nan yana iya sauka kuma ya dan zauna dan normal zuwa wani lokaci. Akwai kuma wanda zaka ga mai wahalan ne wanda zai daɗe kafin ya sauka. Kowa akwai yanayin jikinsa da yanayin da jikinsa yake mu'amala da siga. To a dalilin haka shi yasa ya gwammace mutum ya je asibiti a duba. Idan wanda zai iya yin azumi ne, za su gaya mishi. In kuma ba wanda zai iya azumi ba ne, za su gaya mishi ya kula, saboda kamar yadda na bayani, ba a so sigan ma ya yi ƙasa.
To likita, akwai masu fama da kuma hypertension ko hawan jini, su ma wani irin jan hankali zaki gare su wajen kula da lafiyarsu, musamman a wannan lokaci ko kuma a wannan wata na Ramadan?
To masha Allah, su kuma masu ciwon hawan jini dama babban abin dubawa shine abinci mai gishiri. Kuma dama lokacin azumi mata muna girki, wani lokacin kawai muna daddafawa, ba ma dubawa da wai ko akwai mai wannan ciwo ko akwai mai wannan ciwo. Mu dai girkin mu muke yi saboda za a cin an yi buɗe baki. To a dalilin haka ne ya kamata mutum ya kula da yanayin intake din shi na gishiri. To in dai har ma gishirin bai ji ba, kada ka ƙara. Sannan kuma a kula wajen shan ruwa haka, ya kamata mutum ya sha ruwa sosai sosai. Wannan ma yana taimakawa insha Allahu gurin sirka yanayin gishiri da aka ci haka. Kuma kamar yadda na yi bayani, babban abin da ya fi mahimmanci ga masu irin wannan ciwukan shine kula da shan magani. Kula da shan magani shine, to idan mutum dama kafin ka kwanta kake shan maganin ka, sai ka sha lokacin sahur, kaga shi kenan an huta. In kuma dama ka riga ka saba ne, to zaka iya sha, amma dai ya fi a sha din a lokacin sahur saboda za a tashi a ci abinci. Akwai wa'anda ma ba sa bacci sai lokacin bayan an yi sallar asuba. To kaga wannan lokacin kafin a rufe baki sai mutum ya sha maganin sa. Insha Allah ina ganin ba za a samu matsala ba. Sannan kuma idan mutum yana da kamar ciwon wanda yake ba a gama gane kanshi ba, sai magana da likitan da ya saba ganin shi don a bincika a gani yaya wannan ciwo naka, zaka iya yin azumin ne ko ba za ka iya ba.
Likita, daga ƙarshe wace shawara zaki ba ma al'umma baki ɗaya wajen kula da kansu, musamman a yanzu da ake azumi kuma ya zo a yanayi na zafi?
Shawara dai wadda dai duk aka saba bayarwa ce a ko ina a ko da yaushe. Wato shi dama azumin nan mun saba yin shi a lokacin zafi. Na lokacin zafi ya zo ana yin azumi. Wani lokacin Allah mai rahama mai jin kai, ana cikin azumin sai kuma kaga ana ta samun rahama, ana ta samun rahama, rahama tana sauka, gari yanayin gari yana canjawa. To dama a lokacin zafi babban matsalar mutum shine kishi. A dalilin haka ne kaman in aka sha ruwa din zaka ga mutum kafin yayi komai ya nemi ruwa. Sannan lokacin buɗe baki ma zaka ga wani ya fi gwammacewa ya sha ruwan. To wannan haka yayi. In ya so kamar a wannan lokacin haka na lokacin da ake cikin rufan baki din, sai mutum ya kula Wajen kamar yawan shiga rana haka da shauransu, tunda ita rana za ta ringa tsotse ruwan jikin mutum ne. Idan zafi ka ji zafi, za ka yi gumi, saboda haka ɗan ruwan da ka sha duk zai ta fita ta gumi ɗin ko. To a dalilin haka sai mutum ya ɗan kula wurin shiga rana da kuma kulawa haka gurin, ya zan ce, a activity, heavy activity haka wanda zai saurin gajiyar da mutum, sai kuma a dinga yawan samun inuwa haka ana ɗan hutawa, ko kuma in ma za a aikin a yi shi dai a cikin inuwa, tare da dai duk kulawa dai da lafiya ga baki ɗaya.
To madalla, masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Da fatan an ji an ilimantu da shawarwarin da likita ta ba mu, musamman ma a wannan wata na azumi. A madadin likita da muka kasance da ita a cikin shirin, wato Dr. Adama Ibrahim Jibril, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nike mana fatan mu huta lafiya.
To a gaishe ki, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kukan turo mana ta imel. Saƙonmu na farko ya fito daga Shehu Adamu Rijau, ya ce azumi ya kawo jiki, ga kuɗi a account amma babu cash, gashi kuma kayan masarufi sun yi tsada. To Allah ya kama na sauƙi kuma ya sa mu fara azumi lafiya mu kammala lafiya. Amin. Sakon haɗin gwiwa daga Yakubu Mai Aski Badaraka da Sunusu Datti da Mamman Sani Dauda tare da Yaro Bunaya garin Malam da Malamin Kurra garin Sarkin Noma jihar da Magaram. Suka ce tabbas ruwa shine abokin rayuwa, domin kuwa a gaskiya mutanen birni da karkara muna fuskantar matsalar ruwan sha, musamman ma karkara. Don haka yana da kyau gwamnatin ƙasar Nijar ta gaggauta magance wannan matsala. To yanzu kuma ga falalar azumi albarkacin watan Ramadan.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Mustapha Dandume daga masallacin Mu'azu bin Jabal da ke nan Kano a Najeriya. Yau za mu magana akan abin da ya shafi azumi wanda yake yin sa zai shigar da shi aljanna. Ya zo daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa da shi Abi Umama, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya Rasulullahi, shiryar da ni a bisa wani aiki wanda idan na aikata shi zai shigar da ni aljanna. Kai tsaye sai Annabi sallallahu alaihi ke cewa da shi, alaika bisawm la misla lahu, ina horanka da yin azumi, babu kamar azumi. Nan fa mu kalli waccan kalma wadda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi ke cewa, ya Rasulullahi, gaya min wani aiki wanda in na yi shi kai tsaye zan shiga aljanna. Sai ce ina horanka da azumi, babu kamarsa. To yan uwa, wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa akan azumi, duk wanda ya ji wannan kalmar kuma ya ga ginjina nauyinta ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na san ba zai yi sakaci ya wato koma baya akan me yin azumi ba. Ƙarshen burin musulmi gaba ɗaya aljanna. Duk abin da kake aikatawa burin ka ne ka shiga aljanna. To amma kaga wannan sahabi Abu Umama da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa ya nuna masa aikin da in yayi shi zai shiga aljanna, sai ce ina horanka da azumi domin babu misalinsa. Wannan babu misalin nasa yake nuna mana cewa duk abin da mutum zai musamman a wannan watan, to babu fa kamar azumi. Lallai lallai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake alfahari da shi kuma yake son sa a wannan watan shine yin azumi idan wannan wata ya shigo. Dalili domin mu samu wannan falala ta samun shiga aljanna. Wannan yana nuna mana cewa yin azumi kadai hanya ce tiryan tiryan wadda za ta saka ka aljanna. Azumin ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi da ka'idoji da dokokin da aka sa a cikin azumi. Muna fata dukkanin musulmi za su dage su yi ƙoƙari su yi azumi, su kyautata niyyar su domin su samu shiga aljanna. Saboda haka Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wannan muka zo shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, shugaban Amurka Joe Biden da uwar gidansa a jiya sun jaddada goyon bayan su ga al'ummar musulmai da suke fama da matsaloli da kuncin rayuwa, inda suka bayyana saƙon taya al'ummar musulman Amurka farin ciki yayin da aka fara azumin watan Ramadana. Ana sa ran cewa shugabannin Turai a yau Alhamis za su bayyana matsayarsu akan shirin hanzarta samarwa dakarun Ukraine makamai domin ci gaba da yakar mamayar Rasha.